Surayya ta samu lafiya ta warke, shi kuwa Sadiq a lokacin nasa asirin ya fara tasiri a kan shi. Ya tsani ya ga Surayya lokacin da take ganin kyautata mishi kuwa tana ganiyar kyautata mishi take ƙara kusanta shi da bashi haƙuri da neman afuwa. A lokacin kuwa abubuwan labarin nan da ta yi masa lokacin da ba ta hayyacinta. Ya daka mata tsawa, saurara malama, duk abin nan da kika yi mini kina sane, munafurci ne kawai don ki wulaƙanta ni. Yalwa duk ta gaya min cewa malam ya ce iskokin ƙarya ne da ke, don haka zo ki fice min daga gida, na yi miki saki ɗaya, Nasiba kawai zan aura domin na huta. Ta dafa ƙirjinta tana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kafin na dawo ki san kin tattara kayan ki, na yi miki saki ɗaya kin bar mini gidana. Ya kama hanya ya ficewarsa. Ta ɗauki waya ta buga wa Goggo, tana kuka ta gaya mata wulaƙancin da Sadiq ya mata, wai har ya sake ta. Goggo ta ce ki zaman ki, ke iddar ki a gidanki, na san zai daina, ki daina bacci, ki ta addu'a, ki gaya wa Allah, ni ma zan taya ki da addu'a har Allah ya dawo da shi daidai ya gane kurinsa. Ta ce to. Haka Surayya ta kasance cikin dare za ta yi alwala ta yi na filfilu ta kaskantar da kanta wajen Allah, tana gaya masa, tana zabga masa kirari da ya taimaka mata, ya tallafa mata, ya dawo mata da mijinta kan hanya, ya tsare shi daga dukkanin abin ƙi, ya tsare kuma dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya daga sharrin masu yin sharri, amin. Sadiq ya yi ta mamaki da ya dawo ya tarar da Surayya bata tafi ko ina ba. Da safe ta shirya cikin rantsatsiyar kwalliyanta, ta shirya 'ya'yanta ma sun yi kyau gaba ɗayansu. Yara suka fito da gudu falo suna gaisar da daɗin su, ya rinka ɗaukan su yana musu wasa. Ya ba wa Shahida kuɗin cefane ya ce ta kai wa mamanta. Sai da yaran nan suka fita harabar gidan sai ya kwala wa Surayya min kira, ta fito jikinta na rawa, ce ba na ce ki tafi gidanku ba, ko gidan ubanki ne da zaki zauna mini a gida? To ki wa yaran nan girki kafin na dawo ki sanya inda zaki je kin bar min gidana. Ba ta ce masa komai ba, ya tashi ya fita, ita koko a jikinta. Haka zaka dawo ka same ni. Ta shirya girkinta mai kyau mai ɗan karen daɗi da lafiya. Yalwa ta shigo ta rinƙa jin ƙamshin girki, ta ce au Surayya, na ji yarinya mara jin magana, wai Sadiq ya sake ki, to ai ba za ki zauna ba. Yana da kyau fa ki tattara ki je gida su san halin da ake ciki don gudun zaman zina. Ɗauko mayafinki kawai na raka ki gida, na gaya musu abin da ya faru. Surayya ta ce Yalwa kenan, babu inda zan je. Nasiba dai da kike so ta shigo gidan nan, ki shigo da ita gidan nan kike ta kulle kullen ki, to Allah ya fi ki, ba inda zan je. Au, ni ma rashin kunyar da rashin mutuncin zaki gwada mini? Kin ga yarinya da ɗiban albarka, ta ce. Ta fice tana sababinta mai cike da borin kunya. Kullum sai Sadiq ya ba wa Shahida kuɗin cefane ta kai wa Surayya, sai kuma ya yi wa Surayya gargaɗin kada ya ya same ta a gidansa, ta tafi gidansu, amma bata taɓa ce masa komai ba, bata taɓa dubansa ba har ya ƙari sababinsa, sai dai kawai ya dawo ya zauna ya ci abincinsa da ta ajiye masa. Goggo kuwa tana kawo mata magunguna na karya asiri da ke jikin ɗan adam da na tsari. Ta ce ta rinƙa yin girki da maganin nan da kuma rubutun, kuma ta rinƙa zuba ma Sadiq a lemu yana sha. Kullum Surayya tana yin abincinta da maganin makarin sammu, tana zuba masa a shayi ko lemu yana ci na sha yana sha. Take asirin da aka yi masa ya fara sakinsa, ya fara dawowa hankalinsa a hankali. Aljanin nan, asirin da aka yi masa da aljanin da aka yi masa ture, kowa mai ya fara tafiya. Da safe Shahida ta zo ta gaishe shi, ta ce daɗi, ba ni kuɗin cefane na kai wa mama. Ya riƙo ta da kyau ya kalle ta ce Shahida, wani irin kuɗin cefane kuma? Da ke nake ba wa kuɗin cefanen da zan baki? Zan bata da kaina. Ta ce daɗi, ai ni kake ba wa kuɗi tun ba yau ba, ka jima ni kake ba wa kuɗi in kai mata. Ka ce na kai wa mama ta mana girki, sannan kuma ka kira ta ka yi ta masifa, ka ce kada ta kada ka dawo ka same ta a gidan nan, ta tafi gidansu. Tabbas yana ya tuno hakan, ya fara tuno hakan daga kaɗan daga ƙwaƙwalwansa, abubuwan da ya yi mata ya rinƙa dawo mishi, amma shi duk ya zaci a mafarki ne, yana so ya farka ya ga hakan ba da gaske ba ne. To ga Shahida ta zo tana faɗa masa wai da gaske ne. Yana nan a zaune, Yalwa ta turo kiransa, a ransa ya ta tunani, lafiya wannan Yalwan za ta kira shi? Bari dai ya ji ko wani abu ne. Ya shiga gidan Yalwa da sallama, ta ce au, yanzu ma ka ga damar zuwa kiran da na yi maka?
Wani irin shashasha ne kai? Tun yaushe ka saki matanka amma tana kana zama da ita cikin gida? Baka tsoron sharrin shaiɗan ku zo ku aikata zina? Ya ce, subhanallahi, Yalwa, me kika faɗa ne haka? Yaushe ne saki matata za ki rinƙa min zancen zina? Ta ce, matarka, ina sakin da kai mata? Ya ce, saki? Ni na saki matata? Ya girgiza kansa, ƙarya ne wannan, ban saki matata ba. Ya juya gidansa da gudu, sauri sauri Yalwa take kiransa, ta miƙe zubur ta ce, kan uban nan, ba dai al'amarin nan ne ya rikice ba, komai ya karye. Gashi na ga alamun Surayya ta samu lafiya, gashi shi ma Sadiq din na ga komai ya sake shi, to lallai ban ga ta zama ba, asiri na ya tono. Ta ɗauki mayafi ta tafi gidan bokanta, hankalinta a kwance matuƙar tashi yayi. Ta zube a gaban boka, ka yi mini rai boka, ga wannan yarinyar lamarin nan ya zo ya kwaɓe, gashi kuma ba a yi auren Nasiban ba, domin ya dawo hayyacinsa, matarsa ta warke kuma. Kafin boka ya yi magana ta rinƙa jin wani gumi da yake ciko mata da wani gurnani da ya cika mata kunne. Tana ta waige-waige ta bayanta kawai, tana juyawa ta ga wani mummunan aljani da ba shi da fasali ya bayyana a gare ta. Ya ce, ƙarya kike yi munafuka, ko kuma in ce munafukai kawai. Burinku ba zai taɓa cika ba, kin je kin jawo mini wani irin ɗanyen azaba. Ki dubi yadda jikina ya zagonye, dole ne na ɗauki fansana a kanku. Yalwa ta yi mugun gigi cewa a firgice ta rasa bakin magana, tana ganin ya miƙo hannu zai shaƙe ta, ta faɗi sumammiya. To don haka bari na ƙyale ku a nan, za ku ji sauran labarin a littafi na gaba. Za mu dawo ci gaba da labarinmu. ‘Yar uwa, sai mu ‘yan uwa sai mu yi riko da addu'a, domin addu'a takobin mumini ce. Kowa fa idan ya yi riko da addu'a, wallahi sai ya gagari duk wani abin cutarwa na duniyan nan. Allah ka taimaka mana, Allah ka sa mu dace. ‘Yar uwa, ga bayanin ginshiƙan musulunci kuma guda biyar wanda ya zama dole tilas lallai akan duk musulmi. Na ɗayansu, mafi girmansu, shine shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lallai ne ka shaida cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya kamata kuma ki san ma'anoninsu tare da sanin sharaɗin la ilaha illallahu da kuma ma'anarta. Ita kalmar nan ta la ilaha illallahu, kalmar la ilaha illa, la ilaha tana kore dukkanin wani abu ne da ake bautawa wadda ba Allah ba, kuma ma'anar illallahu wato tana tabbatar da ibada ne ga Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Amma sharuɗan la ilaha illallahu suna da yawa. Na farko dai shine ilimi mai kore jahilci, da kuma yaƙini mai kore shakka, da ikilasi mai kore shirka, da gaskiya mai kore ƙarya, da kuma soyayya mai kore ƙiyayya, da miƙa wuya mai kore mayarwa, da kuma miƙa wuya mai kore mayarwa kai, da kafurtar da duk wani abu da za a bautawa face Allah. Kuma haƙiƙa gama waɗannan kalmomi a cikin ƙasida da kuma baituka biyu daban yake. Ilimi kuma da yaƙini da ikilasi da gaskiyarka tare da soyayya da kuma miƙa wuya da kuma karɓanta. An kuma ƙara da na takwas ɗin shine kafurcewa ga duk wani abin da yake koma bayan Allah. Shahadatu anna Muhammadun Rasulillahi, maƙasudinsa shine gaskata shi cikin abin da ya ba da labarinsa, da kuma yi masa ɗabi'u a cikin abin da ya yi umarni, da nisanta akan duk abin da ya hani matuƙar barinsa. Kuma kada a yi bautar Allah ta wani ɓangare sai abin da manzon Allah ya shar'anta. Sannan kuma sauran ginshiƙai ɗin su ne sallah, zakka, azumin Ramadan, da kuma ziyartar ɗakin Allah mai girma ga wanda ya samu ikon zuwa, wato zuwa aikin hajji kenan. Ginshiƙan dai ga su nan su ne kamar haka. Ginshiƙan imani ga su kamar haka: imani da Allah, imani da manzanninsa da kuma mala'ikun da Allah ya aiko, ka yi imani da littattafansa da manzanninsa, Ka yi imani da ranar lahira, ka yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, akasinta, alherinta ko kishiyarsa, da kuma yarda da duk abin da ya same ka daga Allah ne. Allah shine ke tsarkake bayansa, shine kuma abin bautawa da gaskiya, ba shi da abokin tarayya, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Dukkanin ibadu na sallah, azumi, waninsu wajibi ne a keɓance su ga Allah shi kaɗai, kuma bai halatta a sarrafa waɗannan abubuwa ga wani ba bayan Allah. Ginshiƙan sallah kuma sun kasu guda 14, ga su kamar haka: Tsayuwa tare da iyawa, kabbarar harama, karatun Fatiha, ruku'u, daidaito bayan ruku'u, sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai, ɗagowa daga sujjada, zama tsakanin sujjada biyu, tsayuwa a cikin sallah, jerantawa tsakanin rukunai, tahiyar ƙarshe da zama na tahiyar, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sallamomi guda biyu. Wajabcin sallah guda takwas ne, su ma ga su kamar haka. Wajibin sallah: Dukkanin kabbarori banda kabbaran harama, da faɗin sami Allahu liman hamidahu ga liman da kuma mai bin sa da mai yi shi kaɗai, da faɗin rabbana walakal hamdu ga kowane ɗaya, da kuma faɗin subhana rabbiyal azim a cikin ruku'u, da faɗin subhana rabbiyal a'la a cikin sujjada, da kuma faɗin rabbi gifirli tsakanin sujjada biyu da tahiyar farko, da kuma zama domin yin tahiyar ɗin. Sunnoni kuwa ga sunan guda 16 kamar haka: Buɗe sallah, sanya tafin hannun dama akan bayan hannun hagu, a ɗora bisa ƙirji yayin tsayuwa gabanin ruku'u da kuma bayan tasowa daga ruku'u, ɗaga hannaye biyu tare da nutsuwa, sai kuma a miƙe su kusa da ƙafafu, kusa da kafaɗu biyu ko kuma kusa da kunnuwa a wajen kabbaran farko ko kuma wajen ruku'u da kuma ɗagowa daga ruku'u, da kuma wajen miƙewa daga tahiyya ta farko. Abin da ya ƙaru bisa sau ɗaya daga tasbihi cikin tasbihin ruku'u da sujjada, abin da kuma ya ƙaru daga faɗin rabbana walakal hamdu tashi daga ruku'u, abin da kuma ya faru ya ƙaru daga cikin addu'a ta neman tsari tsakanin sujjada biyun nan, daidaita kai da baya a cikin ruku'u, nisan ta damatsa biyu daga barin haɗawa daga sassan jikin mutum, haka kuma nisan ta ciki daga gabarin haɗuwa da cinyoyi biyu, haka kuma cinyoyi biyu a nisantar da su daga barin kwiɓinni biyu a cikin sujjada, ɗaga damatsa biyu ga barin taɓa ƙasa yayin sujjada, zama masallaci a kan ƙafarsa ta hagu yana mai shimfiɗe ta, yana kuma kafa tafin na dama a cikin tahiyar farko da kuma sujjada biyu ɗin, zama akan duwawu a cikin tahiya ta ƙarshe a cikin sallah. Sallah ruba'iyya ita ce mai raka'o'i huɗu da kuma mai raka'o'i uku. Yadda ake wannan zaman shine mutum ya zauna akan duwawunsa, sai kuma ya saka ƙafarsa ta hagu ƙarƙashin ƙafar nasa, ƙarƙashin ƙafarsa ta dama, sai kuma ya kafe yatsun ƙafafuwansa na dama, nuni da yatsan nasa manuni da yatsa manuniyarsa a cikin tahiyar farko da ta biyu tun lokacin da ya zauna har zuwa lokacin ƙarshen tahiyarsa, da kuma motsa shi a cikin addu'a, salati ga manzon Allah da kuma roƙa masa albarka da alayensa, da kuma salati ga Annabi Ibrahim da alayensa cikin tahiyar farko da ta ƙarshe, addu'a cikin tahiyan ƙarshe, bayyana karatu a cikin sallar asuba da kuma sallar juma'a da sallolin idi biyu da kuma sallar roƙon ruwa, da kuma addu'o'i a raka'o'i biyu na farko da kuma sallar magariba da isha'i, ɓoye karatu a cikin sallar azahar da la'asar da kuma cikin raka'a ta uku da ta sallar magariba, raka'o'i biyu na ƙarshe a sallar isha'i, karanta abin da ya ƙaru a cikin Tahiyya na daga Alƙur'ani tare da kulawa da kuma sauran abin da ya zo daga sunnar Annabi bayan wanda kuma aka ambata a nan. Kamar misali na abin da ya ƙaru akan faɗin mai sallah. Haka kuma ajiye hannu da kuma ɗora hannu akan gwiwa biyu tare da warware yatsu lokacin ruku'u. Abubuwan da suke ɓata sallah guda takwas ne: magana da gangan bisa tunawa da kuma sani, amma wanda ya yi akan mantuwa ko jahilci sallarsa ba ta ɓaci ba. Dariya, cin ko ma menene a cikin sallah, shan ko menene, karkatawa da yawa ga barin alƙibla, yaye al'aura wato tsaraici, yawan wargi akai-akai cikin sallah, warwarewar tsarki. Sharuɗan alwala kuma guda 10 ne. Na farko musulunci, hankali, rarrabewa, niyya, abokantaka har hukuncinta wato niyya, ma'ana kada ya yi niyyar yanke ita ni kar ya yanke ita niyyar har sai tsarkin nan nasa ya cika, da kuma yanke abin da ke wajabta ga alwala, da kuma tsarkin ruwa ko kuma na hoge kafin tsarkin ruwa, da kuma tsarkakakken ruwa, da kuma halaccinsa, da kuma gusar da abin da zai hana saduwar ruwa ga jiki, da kuma shigar lokacin sallah. Dangane da waɗannan wanda karinsa ba yankewa zai ba. Farillan alwala kuma guda bakwai ne: niyya, wanke fuska, wanke hannu zuwa gwiwar hannu, shafar kai, shafar fatun kunnuwa, wanke ƙafafuwa zuwa idon sawu, cuccuɗawa. Ana wanke fuska da hannaye sau uku uku, da kuskuren baki da shafa ruwa da kuma sauransu, amma ba shafar kai sau ɗaya za ka yi ta ba tare da maimaitawa ba. Masu warware alwala kuma abubuwa shida ne: kashi, tusa, najasa mai fita daga jiki kamar maziyi da sauransu, gushewar hankali ko bacci, shafar al'aura da tafin hannu, amma ga mace sai ta saka yatsanta cikin farjinta, yin ridda wato fita daga musulunci. To Allah ya kiyashe mu, amin. Sujjadar da take rafkanuwa kuma ita ce sujjada guda biyu ga mai yin sallah wadda zai yi kafin sallama, wato sujjadan ƙabli ko kuma sujjada ba'adi idan ya rage wani abu daga cikin sallarsa, ko kuma sujjada biyu bayan sallama daga sallah idan ya yi ƙari a cikin sallarsa, ita kuma ba'adi. Kuma yin sujjadar rafkanuwa sunna ce a cikin sallah. Kamar yadda Bukhari ya ruwaito a cikin babin rafkanuwa, an karɓo daga Abdullahi bin Buhaina cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu sallah cikin waɗansu salloli, sai ya raka'a biyu, sai kuma ya tashi bai zauna zaman tahiya ba. Sai mutane suka tashi tare da shi. Lokacin da ya ƙare tahiya ta ƙarshe, sai kuma ya kabbara ba tare da ya yi sallama ba. Ya yi sujjada guda biyu a halin da yake zaune ɗin, sannan ya sake tahiya, wai ya yi sujjada guda biyu a halin da yake yana zaune, sai ya sallama, wato ƙabli kenan. An karɓo kuma daga Abu Huraira yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana mun yi sallar la'asar, sai ya sallama a raka'a biyu. Sai Zuliyadaini ya tashi ya ce, an rage sallah fa manzon Allah, ko mantuwa ne ko kuma an mana rage ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mutane, gaskiya ya faɗa? Suka ce eh, gaskiya ya faɗa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ƙara raka'a biyu ya yi sallama, sannan yana zaune ya yi sujjada guda biyu bayan sallama, wato ba'adi kenan. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai fa abin koyi mai kyau ya kasance gare ku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda ya kasance yana fatan rahamar Allah da ranar lahira, kuma ya ambaci Allah da yawa. Wannan kenan. Halaye 11 masu sa ƙabli. Idan mai sallah ya rage sunnoni biyu ko fiye da haka zai yi ƙabli, wanda kuma ya rage ko kuma ya daɗe a cikin sallah guda biyu zai yi ƙabli. Idan mutum ya manta bai yi karatun sura ba bayan ya sunkuya ruku'u, to sai ya ci gaba da sallarsa, bayan ya gama daga ƙarshe zai yi ƙabli. Wanda ya asirta karatu a inda ake bayyanawa Kamar sallar magariba da isha'i da asuba, to nan ma zai yi ƙabli. Idan kuma mutum ya bar kabbarori guda biyu ko kuma faɗin sami Allahu liman hamidahu sau biyu ko fiye da haka, zai yi ƙabli. Idan mutum ya sallaci raka'a biyu sai kuma ya manta bai yi tahiya ba har ya miƙe, to sai ya cika sallarsa kuma zai yi ƙabli. Idan kuma mutum ya bar aya ɗaya ko biyu daga cikin Fatiha bisa mantuwa, zai yi sujjadar ƙabli. Wanda kuma ya manta da karatun Fatiha ɗungurungum a cikin sallarsa, sallar nafila, to zai yi sujjadar ƙabli. Idan kuwa ƙabli ta kama mutum ya manta bai yi ta ba, to fa idan lokaci bai yi tsawo ba zai yi ta a matsayin ba'adi. Idan kuwa lokacin ya yi tsawo kuma ya kasance sunnonin da aka bari ba su kai uku ba, sallarsa a kansa. Amma idan kuma sun kai uku ko fiye da haka, misali barin karatun sura, to fa sallah ta ɓaci a wannan hali. Idan kuma mutum ya karanta wai ya manta bai yi ƙabli ba, kuma ta kama shi ya manta bai yi ba, to sai ya mayar da ita ba'adi. Masabuki. Idan aka ce masabuki, shine mai bin liman amma an tsere masa da wasu raka'o'i. Idan ba'adi ta kama ka, sai ya yi ƙabli kawai, ta isar masa, ko da a lokacin.